Yana da kyau mutum ya kasance yana da abin da yake yi, ba wai ya yi zanne cewa sai uwaye sun mashi ba. Saboda yanzu rayuwar da ake ciki lokaci ne wanda ba wai zaka ce dole uwayenka za su maka komai ba, in har dai kana da ƙarhin da zaka tashi ka nema. To gaskiya alhamdulillah, kaga ko ga lallen ko akwai wanda yake da sauri, akwai wanda kaga in bai da sauri yana iya awa 2 ko 3 yana ma mutum guda, wani ma sai ka ga awa 4. Amma ni dai gaskiya ba wai alfahari ba, duk wanda ya san ina lalle, ya san ina yi, ya san cikin ma mun daɗe gaskiya iya kama yi awa guda. Kuma wai ka a yi tunanin wai lalle dai wanda za a yi shi tashi ban wuri irin wanda ake cewa ko lalle mai kyau zan maka, ba wai lalle ba ne mu ɗauki lokaci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallonmu da sauranmu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Da Wace Ka Zo. Wato shirin Da Wace Ka Zo shiri ne na gidan talabijin na Mai Biredi TV wanda kacokan aka ware shi domin hira da baki, ko kuma ma iya cewa hira da ƙwararrun mutane waɗanda suka ƙware a waɗansu fanni na rayuwa. A yau, a kuma daidai wannan rana, a wannan lokaci, a ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye, muna tare da wata boyar Allah wadda za ta iya bayyana muna sunanta.
Assalamu alaikum. Sunana Sa'adatu daga Gusau. Ina zaune a unguwar Kanwuri nan Gusau, wurin gidan sarki. Nan ne unguwar.
Malama Sa'adatu, me kika fi ƙwarewa da shi a rayuwarki? In na ce me kika ƙware da shi, wace sana'a kike yi?
To sana'a da nake yi ita ce lalle.
Wani irin lalle ma dai kenan, tunda na san lalle kala-kala ne?
Eh to lallen da nake yi lallen Hausa na gargajiya shi nake yi.
In kika ce lallen Hausa na gargajiya, irin wannan wanda za a samu lalle irin wanda za a ɗebo daga daji ko?
To shi ne dai wanda ake sai an daka shi ya zama gari, wanda ake ma mata. Duk da yanzu dai gaskiya an yi yin shi sosai saboda yana ƙara lahiya. Shi yasa.
To ya aka ma lalle ɗin nan wai?
To lalle ya ƙunshi ka yi ma amarya ko 'yan mata ko matan aure, wannan duk za ka iya musu, ba su ba har yara ƙanana mata. Yana da kyau yaro tun yana ƙarami a saba yi mashi lalle, saboda me? Yana da kyau, bayan kyau kuma yana ƙara lahiya. Kaga shi lalle ba wai ana yin shi iya kwalliya ba kaɗai ne, abu ne wanda in ka yi yana ƙara maka lahiya, saboda me? Yana cire wasu cututtuka daga jiki. To kaga ko yana da kyau a dinga yin shi ba wai dan iya kwalliya ba ko dan lahiyar jikin mutum, ko ba haka ba? To shi ne.
To lalle kamar ya kasu kashi nawa kenan? Dan na ga wasu mata da bakin lalle, wasu da ja, kila ma har ɗorawa akwai ko?
To lallen da ya kasu kashi-kashi. Akwai hydrogen irin wannan wanda ake zanawa. Akwai kuma lallen gargajiya wanda shine ake kamar irin wanda a hannuna gashi. Shi wanga sa shi ake yi da salatif, sai an ware sa shi sai a sa lalle. To ni dai a taƙaice wanda na yi kwarewa shine lallen salatif nake yi. Shine sana'ata. Ina zandakan wuri ko ina ina zuwa in ma mutum.
Kenan ana iya a lokacin bukukuwa da ake amfani a yi ma amarya da dangin amarya, ko a misali dangin ango, ke ana iya gayyata ke daga inda kike ki tashi ki tai can ki musu lalle?
Ai to gaskiya mafi yawa lalle na ko ina lalle gida a same ni in ma mutum, kuma ina zuwa in samu mutum in mashi, saboda me? Abin ya taso ne daga yadda ko daga uwaye, ko ba haka ba? Kaga dama sai inda yadda su, in an bakka zaka iya tashi ka je ka ma mutum, in ba a bakka ba kaga wannan zaka iya zanna mutum ya same ka. Amma ni dai gaskiya alhamdulillah ina zuwa in ma mutum gida in mashi, in na gama in dawowa ta gida, saboda ko ina dai abu da dai yana da sauƙi hakan ma.
To ya zaki bayyana mana yadda lalle ya ruha miki asiri, wannan sana'a da kike yi tana da ruhin asiri?
A gaskiya sosai ma, alhamdulillah. To ni abin da zan cewa dai lalle kan alhamdulillah ya riga ya gama man komi, ko ba haka ba?
Zaki watakila kin taimaki kannenki da wannan sana'ar ko iyaye haka?
Sosai ma, ba uwaye ba, ba yan uwa ba, har ma na kusa gare ka waɗanda sun ka san kana yi da wanda ma bai sani ba, bakin gwargwado, ba wai ka gayi ne dan ajiya ba, ko ba haka ba? Amma su da a tare da kai sun sani, ko ba haka ba, irin kyautata da a tsakaninka da su. To shine.
To kamar in kin yi lallen nan, nau'i nau'i ne na biyan kuɗi? Saboda zaki ga wani an ɗauki lokaci mai tsayi ana yi, awa 1, awa 2. Awa nawa kike yi kina ma mutum guda lalle? In zaki yi mace lalle, awa nawa kike yi?
Eh to gaskiya alhamdulillah, kaga ko ga lallen ko akwai wanda yake da sauri, akwai wanda kaga in bai da sauri yana iya awa 2 ko 3 yana ma mutum guda, wani ma sai ka ga awa 4. Amma ni dai gaskiya ba wai alfahari ba, duk wanda ya san ina lalle, ya san ina yi, ya san cikin ma mun daɗe gaskiya iya kama yi awa 1. Kuma wai ka a yi tunanin wai lalle dai wanda za a yi shi tashi ban wuri irin wanda ake cewa ko lalle mai kyau zan maka, ba wai lalle ba ne mu ɗauki lokaci bai wuce awa 1 ba. Kaga wannan abu ne daga Allah ko ya danganta daga yanayin da Allah baka sauri. In kana da sauri za ka yi abunka, wani kuma kaga sai ya daɗe. To ni dai gaskiya akalla in na so in yi lalle, ai kaga akwai lokacin da mutum zai ji kawai ko yana abu kamar lokacin rani sai ya ji kamar bai son yi. Akalla dai cikin in ina son in yi lalle ina iya mutum 15 ma har wuce haka nan ne. Eh to ni dai shawarar da zan ba mata ita shine da matan aure da waɗanda ba su yi aure ba, ko ba haka ba, a matsayin ki na mace ya ci a ce ki tashi ki nemi sana'a, ba wai ki ce misali in kina da miji ba ki ce wai gare shi kaɗai zaki dogara. Yana da kyau ki tashi ki nema, shi zai sa ki ruwa ma kanki asiri, ki ƙara ruwa mashi, saboda me akwai yau da gobe. Haka su ma 'yan mata wai yana da kyau tun da baki aure ba ya kasance kina wata sana'a wadda zaki ruwa ma kanki asiri, ba wai sai kin jira ga saurayin ki ba ko wani namiji ya baki, ko ba haka ba? In kina sana'a kin ga ki ruwa ma kanki asiri, abu ne wanda kina yi zaki taimake uwayenki da yan uwanki, ko da ko baki taimake kowa ba, uwayenki yana da kyau ki taimake su, saboda me su asula ke zuwa duniya, ko ba haka ba? In kin ka taimake su kin ga sai Allah ya ƙara buɗa miki, ko ba haka ba? Saboda duk abin da mutum ka yi in dai yana yi da niyya ta ƙwarai, kaga sai Allah ya sa mashi hannu, shi zai sa ya ga abubuwan shi na ta ci gaba. To ni dai kiran da zan yi da mata kenan, yan mata da masu aure su dage da sana'a, ba wai dole sai sana'ar lalle ba, akwai sana'o'i kala-kala, amma ita ma sana'ar lalle tana da sauƙi kuma tana da ruhin asiri sosai.
To zuwa yanzu kin shekara nawa kina wannan sana'a?
Eh to yanzu dai akalla gaskiya na shi shekara 5 ina lalle.
Shekara 5 kina yi.
Eh.
Kin koya ma wasu wannan sana'a?
Eh gaskiya na koya ma wasu da yawa.
Kamar mutum nawa?
Eh to a kiyasi na cikin ma duk da dai ba wai tunda ba shago gare ni ba ko kaga gida nake yi ko bisa ga a cikin kana da shago shi zai sa ka tara mutane ka kokkoya masu, amma cikin wai ina yi waɗanda naka koya ma, na koya ma yan uwana da yawa, akalla ba su wuce za su iya kai mutum 10 ko sama da haka nan ne.
Waɗanda ke kika koya musu lalle kuma ta zama musu sana'a ta dogaro da kai?
Eh, waɗanda har yanzu ma yanzu still haka da nake maka wannan magana har yanzu ma suna lalle su ma, wani bi in ma ba ni nan ina iya in cikin wanda na saba yi ma lalle, in ba ni nan ko na yi tahiya ko na bar gari ko na je wani wuri haka, suna iya kira na maganar lalle, sai in ce zan turo musu wasu yan uwana, kuma in tura su su je su musu kuma su ji daɗi, a kira ni a ce wanda na tura sun ji daɗin su menene menene, kaga duk menene wannan duk zaman tare ne yasa haka ne.
Nawa kike samu a in kika yi ma mace lalle, nawa ake baki?
Eh to gaskiya ni lalle na ko san yadda nake lalle, ba wai ina gayin kuɗi ba ne, ba ni gayin kuɗi, sai dai dan dai yanzu rayuwa da ta canza komai ya yi tsada ko zan iya gaya maka in ce maka ga kuɗin kayan lallen abin da za a sayi a maka ko bayan haka nan sai in ce maka biyan da zaka ma wannan, ba sai na ce maka wai ga abin da zaka ban ba, wannan na ban maka kawai duk da kai duk kaga kyautatawa ce, wannan ba wani abu ba ne. Amma dai kuɗin kayan lalle wannan ina gaya maka in ce ga abubuwan da zan sayi, ko in gaya maka kuɗin ma shi lallen ko nawa ake saida shi, tunda lallen kaga ya kasu kashi kashi, akwai ja, akwai baki mai gishiri irin na hannuna gashi nan ko bayan shi akwai maroon wanda ake yi. To kowane kaga da kuɗin Kayan sayan shi daban-daban. Na gaya maka wannan kuma duk abin da ka bani wannan bai da matsala.
Wanda yana nuna kenan duk abin da aka baki ke baki rinawa.
A gaskiya ne ban rena, saboda kaga yau da gobe kenan, akwai inda zaka samu, akwai kuma inda zaka waɗi, ko ba haka ba? Kaga dama ita haka rayuwa take, yau ka samu, gobe ka rasa. In kuma ka yi hankuri, kaga gaba sai kaga ka samu abin da ma baka yi tunanin zaka samu ba.
To wace nasara kika cimma a wannan sana'a?
To nasarar da na samu ita ce, to daidai dai in ce alhamdulillah, amma dai bakin gwargwado. Duk dai wani abu wanda ya shahi rayuwa na rayuwa na saye bayan saye, duk dai wani wanda abu wanda na sani zan yi unhwani da shi ina ma kaina. Bayan shi kuma ina taimakon uwayena, ko ba haka ba? Bayan shi ƙannena ma da yawa akwai waɗanda duk abubuwan da dai ba su yi ƙarfi ba ne ka musu. Bayan haka nan ne ba kuma kaga a matsayina na mace ko akwai abubuwan da ya kamata uwayena su sema, ko ba haka ba? Ni ka sayan shi saboda me? Kawai su su huta su ji daɗi.
Wani irin ƙalubale kika fuskanta a wannan sana'a taki?
Eh to kalubalen da na fuskanta shine zaka iya tashi ka yi magana da mutum akan zaka mashi lalle, ka tashi ka tahi. Kana iya zuwa ka je ƙofar gida ka yi ta bubbuga irin gidan da aka kullewa, ka shahe kusan minti 30, wani lokaci awa guda, bayan ka riga ka yi magana da wadda za ka mata lallen, ka yi ta tsayi bata zo ba, ba a buɗe ba, kuma ka dawo ya kasance lokacin ma an yi ruwa, ka ga za ka sha kashin ruwa ka dawo. Bayan dawowar ka, kaga wannan ne sai da baya kuma cikin haka. Bayan shi kuma akwai kalubalen da in mutum zai je, akalla akwai wanda nan malalle kusan za su iya kai su biyar. Na je ni na sai kayan lalle na, sun ce in saye, na je na saye. Bayan na saye, na je na musu lallen kusan su biyar. Bayan na musu, an ka ce in tahi za a tura min kuɗi, kuɗin lallen ba a bani ba. Da yana ganin ko na mashin ma sai da na yi magana na ce a bani, an ka bani, shi ya samu an ka bani. Bayan na tahi ina tunanin a tura min kuɗi na, kaga ba a tura min ba. Ya ci a ce ko ba su biya ni haƙƙina ba, ko su biya ni kuɗin kayan lalle na, kaga ba su biya ni ba. Kaga wannan shi ma wani ƙalubale ne, ko ba haka ba?
Me kiran ki ga garin mata ga baki ɗaya, musamman matasa irin ki, kasancewar ya kamata a ce kowa ya rungumi sana'a? Me za ki kira gare su gaba ɗaya?
Eh to kira na gare su shine su tashi su nemi sana'a. Sana'a lalle sana'a ce mai matuƙar amfani. Bayan haka nan niya tana kare ma mutum mutunci. Bayan wannan kuma yana da kyau mutum ya kasance yana da abin da yake yi, ba wai ya yi zanne cewa sai uwaye sun mashi ba. Saboda yanzu rayuwar da ake ciki lokaci ne wanda ba wai zaka ce dole uwayenka za su maka komai ba. In har dai kana da ƙarhin da zaka tashi ka nema, to bari irin sana'ar lalle sana'a ce wadda take da tsafta. Miya tsaftata abu ce wadda ba wai zaka je ka yi ta kan titi ba ne, ko ba haka ba? Kai dai an ga ka tashi ka hita da tiranka, tunda ni da tire nake yawo in zan maka lalle. Ka hita da tiranka, an ganka da shi, ka hau abin hawa, ka je gidan mutane. Ba waje zaka yi lallen nan ba, zaka je gidan mutane ka je ka musu. In ka gama an ka biya ka, ka zo ka dawo gida, wasan ma ka je ba wanda ya sani, ko ba haka ba? Kaga wannan sana'a sana'a ce mai kyau wadda kuma tana ruwa mutum asiri, kuma sana'a ce wadda ba wai ba kowa ka son ta ba. Dan in dai kana lalle, in dai an ka je kana lalle, zaka ji an ce maka gaskiya kana da babbar sana'a. Saboda mi? Abu ne wanda kai ka yin shi da hannu, Allah ya baka, ko ba wai wani ka ga yayi ba, kai Allah ya baka wannan abu. Saboda mi? Saboda yana son ka, ko ba haka ba? Kai kuma yana da kyau ka rungumi abuka da hannu biyu, ko ba haka ba? In ka iya, yana da kyau ka koya ma wasu, ko ba haka ba? Saboda in ka koya ma wasu sun ka iya, kaga ta sanadiyar ka wani ya samu abin da yake so, ko in ce ya karu, ko ba haka ba? Ya ginu, ko in ce ya tsayu ma da kanshi, ko ba haka ba?
To ƙarshen ƙarshe kaf, da wani zai ga wannan bidiyo kuma yana da sha'awa akan wannan sana'a taki, maybe in ma ta zo ki mata lalle, in ma wani ya kwaso iyali da yake musu lalle, ina za a samun ki? Duk da kin ce kuma kina iya zuwa misali ko ina ki, in ma kuma wani ya ga yana son ya ɗauke ki, ki iya koya ma wasu, ko kuma wasu suna son su koya, Su biya kuɗi su koya, ina za su samun ki? Ta wace hanya za a iya samun ki?
To, akwai hanyoyin da mutum zai same ni. Kaga kamar yadda na gai na ce kan wuri nake, kwana gidan sarki. Duk wanda ya zo nan kwana gidan sarki ya ce gidan su Sa'adatu, suna na gaskiya ba wai ɓoye yake ba. Saboda me? Da ma ka ce Sa'adatu, za a ce maka Sa'adatu mai lalle, za a kai ka har gidanmu. Bayan wannan kuma akwai number waya. Namba ta ita ce 070 63 02 49 81. Insha Allah in ka kira ni zaka same ni.
Ko da ji ko da duba agogo, lokacin da aka ɗiban mu wannan shiri ya kawo ƙarshe. A madadin baƙuwarmu Malama Sa'adatu Mai Lalle da kuma Malam Kamal Yan Kaba wanda ya ruwa ya tsaki wurin haɗa sauti har da hoto na wannan shiri. A madadin kowa da kowa, ɗan uwanku Murtala Muhammadu Bello Gusau ke muku sallama. Na bar ku lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.